Barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Labaran ƙasar Nijar kuke saurare kai tsaye a wannan tasha ta mai albarka. Kada ka manta ka danna subscribe, mun gode. Ƙungiyar ƙasashen Sahel wato AES ta bayyana cewa ta fuskanci mummunar hari mai ɗauke da mugun nufi daga masu tada zaune tsaye wanda aka kai a ranar Alhamis 18 ga watan Yuni shekarar 2026 a kusa da filin jirgin sama na Diori Hamani da ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. A cewar sanarwar, wannan hari na ta'addanci yana daga cikin ƙoƙarin da ake na durƙusar da ƙarfin aikin sojojin Nijar tare da nufin daƙile nasarorin da dakarun ke ci gaba da samu a kan filin fama, inda suke ci gaba da fatattakar ƙungiyoyin ta'adda. Sai dai kuma saboda ƙwarewa, saurin kai, ɗauki tsaro mai ƙarfi da jajircewa dakarun sojin Nijar, an daƙile harin cikin nasara, inda aka fatattaki maharan tare da ba su mummunan kai. AES ta yi Allah wadai da wannan sabon hari na ta'addanci tare da bayyana cewa ana samun goyon bayan wasu masu ɗaukar nauyi daga ƙasashen waje da ke ƙara ruruta rikici a yankin. Haka kuma AES ta yaba da jarumtar da dakarun tsaron Nijar, sojojin Nijar, tare da girmama al'ummar ƙasar bisa rawar da suke takawa wajen kare 'yancin kai da haƙƙin ƙasarsu a wannan lokaci. Ƙungiyar ta jaddada cewa tana nan daram tare da jamhuriyar Nijar tare da ƙara tabbatar da cikakkiyar goyon baya ga hukumomi da al'ummar ƙasar da 'yan uwa. A ƙarshe AES ta bayyana cewa waɗannan hare-hare ba za su raunana azamar haɗin kai ba, illa ma su ƙara ƙarfafa haɗin kai da haɗin gwiwar ƙasashen Sahel wajen kare yankin, tabbatar da tsaro da kuma kawo zaman lafiya mai ɗaurewa. Haɗin kai shine ƙarfi, tsaro shine gaba, zaman lafiya shine burinmu a wannan ƙungiyar ta AES. Kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. A nan kuma za ku ji labari daga ƙasar Nijar da kuma Benin. Janar Muhammad Tambuwa ya je Kwatano domin ci gaba da tattaunawa. Janar Muhammad ya isa birnin Kwatano ne ƙasar tun daga ranar 18 ga watan Yuni domin ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙasashen Nijar da Benin. Manufar wannan ganawa ita ce ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu, sake gina amincewa da fahimtar juna, rage takun saƙa da ke tsakanin Nijar da Benin, nemo mafita mai ɗaurewa ga batutuwan da suka shafi dangantakar ƙasashen biyu. Wannan ziyara na Janar Muhammad yana ɗaya daga cikin manyan matakan da ake ɗauka domin ciyar da tattaunawar sake buɗe iyakar Nijar da Benin gaba, lamarin da al'ummomin ƙasashen biyu ke ɗokin gani ya tabbata. Jama'a, 'yan kasuwa da dama na fatan cewa wannan tattaunawa za ta kawo sabon babi na zaman lafiya, haɗin kai, kuma za ta farfaɗo da harkokin kasuwanci tsakanin Nijar da kuma Benin. Kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a kodayaushe da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Times. Kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp. Mun gode. Kada ka manta ka danna like, mun gode, ka danna subscribe domin kasancewa da mu a kodayaushe. Sannan inda dama za ka iya mana share ɗin wannan bidiyo na mai zuwa group group na WhatsApp. Mun gode. Kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Times. Mun gode masoya wannan tasha ta mai albarka, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye mabambanta duk a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Times. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan inda dama kai mana share ɗin wannan bidiyo na mai zuwa group group na WhatsApp, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ƙayataccen shirye-shirye da faɗakarwa da nishaɗantarwa duk a wannan tasha ta mai albarka. Wannan tasha ta mai albarka tana kawo muku shirye-shirye kai tsaye daga BBC Hausa domin ku ji yadda ta kasance a take faruwa a nan faɗin duniya baki ɗaya. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Times. Mun gode masoya wannan tasha ta mai albarka da ta ƙara godiya, kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan mai alama subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan inda dama za ka iya mana share ɗin wannan bidiyo namu zuwa group group na WhatsApp. Mun gode. To a yanzu dai kun ji halin da Iran take ciki, kuma a yadda muke tunani Iran tana sama da kowace ƙasa a wadda ake yayin fafatawa tsakanin sauran ƙasashe, Isra'ila da Amurka.